A yau zan yi bayani ne akan wata badakala da yake faruwa a kasuwar sai da waya, wanda gurɓatattu daga cikin su, ban ce dukkansu ba, suke wa mutane don zaluntar su. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar kullum, suna Salim Salisu daga tashar Salim Fadek, inda a bisa al'ada muka saba kawo muku bayanai na amfani da waya, kwamfuta da fasahar sadarwa ta zamani, wato ICT. Idan yana farkon zuwan ka tasha ta Salim Fadek, ka manta ka danna mun subscribe a YouTube, sannan a TikTok ne ka danna mun follow, sannan ka ajiye shirin nan, sannan kuma ka share saboda wasu su ƙaru. Jazakumullah. A yau zan yi bayani ne akan wata badakala da yake faruwa a kasuwar sai da waya, wanda gurɓatattu daga cikin su, ban ce dukkansu ba, suke wa mutane don zaluntar su. Sai ka je ka sai sabuwar waya fil a kwali, a canan ka sai sabuwar waya, a'a, wani lokaci wayar sata ce. Yau ɗin nan na samu wani labari wanda ya tayar min da hankali a lokacin da je siyan waya, inda dilan yake gaya min kwanaki an sami irin wannan case ɗin, ta yadda wani ya je sai sabuwar waya a wata kasuwar da ake sai da waya. Aka dinga tracking wayar shi, ana ce mai, aka dinga kiran shi a waya, ana ce wayar sata ce. Shi kuma ya san sabuwa ya saye ta, shi ya ɓare ta. Sai wani ba shawara akan ya tashi ya tafi kamfanin wayar. Zuwan su kamfanin waya ke da wuya, suka duba, suka ce ba da receipt ɗinsa na siyan waya. Ana ga receipt ɗinsa na wayar shi, kamfanin suka tabbatar mai da cewa wannan wayar an yi activated ɗinsa wata ɗaya kafin ka siye ta, wato wayar dai ta sata ce. To babban tashin hankalin anan shine, ta yaya zan gane wannan wayar ta sata ce bayan an bani ita a kwali sealed, kuma ta yaya haka take faruwa? Idan ka cire kuɗinka ka sai waya sabuwa, akwai abin da ya kamata ka lura da shi. Akwai abin da ake kira da IMEI number, wato International Mobile Equipment Identifier, ko kuma in ce identification, wanda ake duba ta hanyar danna *#06#, wanda za su kawo maka lambobi kamar yadda kuke gani a jikin screen ɗina. Idan ka duba wannan lambobin, sai ka ɗauki kwalin wayar da aka baka ka duba ka gani, shin lambobin jikin kwalin irin na jikin shi ne? Idan ka ga lambobin ba su kama ba, sam kar ka sai waya sam, saboda yanzu a ɓata gari sun samu wani sabuwar dabara da suke yi, inda suke siyan kwalin waya a hannun wanda suka sai sabuwar waya. In suka sai kwalin waya, abin da suke kawai sai su samu leda su sa su sai inda kamar sabuwa. Ka je ka sai waya sabuwa, daga baya ka zo ka shiga matsala. Idan kuna jin daɗin kasancewa da ni, kamar yadda saba roƙon hukumar da ku danna mun subscribe, sannan ku danna mun ƙararrawar sanarwa a YouTube, domin hakan shine ke ƙara mun ƙwarin gwiwa wurin zaƙulo muku irin wannan sabbin shirye-shirye. Idan kuma a TikTok ne, kar ku manta ku danna mun follow, share da like. Jazakumullah, sai mu sake dawowa wani shiri na gaba.